Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri. Kashi na 57. Suka ƙyalƙyale da dariya suna tafawa da juna. Anto Husaina ta leƙo suka yi tsuru-tsuru ta girgiza kai tare da koma baya suka sake saka dariya. Sista Laila, ba wani bayani kenan ke a gefen ki? Zora ta ambata cikin kanne mata ido. To uwar kauɗi, sai ki nemo ki manna min ai. Ina ina asuwa. Yallaɓai Salis dai zai mana wannan aikin. Ita ma duka ta kai mata. Ummul ta riƙe hannunta tana cewa, zan kai ƙarar ku gaban sarki fa. Tuba muke Gimbiya Ummul, ‘'yar uwar Gimbiya Nera. Matayen adalin sarki mai mulkin birnin Mungaye da kewayenta. To an karɓi tubanku ya ke Gimbiya Laila. Nira ta ambata cikin izza mai cike da tsokana. Suka sanya shewa gami da tafawa cike da farin ciki. Daga nan suka ci gaba da hirarsu mai cike da fahimtar juna. Washe gari da yammaci Ummul ta koma sashen ta bisa rakiyar Ami da Momi, inda daga nan suka shiga sashen Nira don sake ganin jikinta. Duk da ajiya sun ga da sauƙi, ko yanzu ma sun sake tabbatar da sauƙin, domin sun same ta tana cin abinci hankali kwance. Ganin su ta miƙe tana murna suka rungume ta, nan fa ta soma ƙorafin a dawo mata da ‘yar uwarta, kewarta ya dame ta. Suka sanar mata ta dawo aikan ta bar su nan zaune ta fice sai sashen Ummul cike da ɗokin. Girgiza kai suka yi tare da ficiya suna cika da mamakin ƙaunarsu mai ban sha'awa kuma abin koyi ga sauran mata. Kwanci tashi ba wuya a gurin mai rayawa, wato Allah Subhanahu wa ta'ala. Sai gashi watan haihuwar su Ummul ya iso, inda aka gane a wata ɗaya za su haihu. A wani yammaci Juma'a Ummul ta kama naƙuda. Kafin Sadauki ya kai ta Mangaye Clinic ta haifi ɗanta, masha Allah, mai kama da Sadauki. Sai labarin haihuwar kawai ya samu kowa. Nira ta iso cikin jan kafa da ƙyar ta yi ta jinjina wa Ummul. Jin ita kaɗai ta haihu domin Sadauki ya tafi kawo mota bakin ƙofarta. Ya shigo ya sami yaro na ta tsala ihu. Ke ma haka zaki yi ai babu wuya. Ko? I. Kada ki maida ni yarinyar goye mana, ko kin manta ni likita ne. Na sanya azabar haihuwa yake ciki daban. Shiru Ummul tai tana murmushi, sai Nira ta ja hannunta suka shige wani ɗakin. Ta ce, me kike buƙata na yi maki? Duba ni saboda ina jin na ƙaru kuma bana son wani ya gane wa mai Mungaye sirrinsa. Shi yasa na yi jarumtar ɓoye naƙudar har sai da na kusa haihuwa sannan ya gano lamarin da kansa cikin ikon Allah. Kafin ya kai ni clinic na haihu, amma da wuya fa dan ɗan kaɗan ya rage ban yi ihu ba. Ya Allah ya saka wa mahaifanmu da dubban alkhairi. Amin. Zuwa can Nira ta sanya siririyar dariya tana cewa, to ki sani ni ma ba zan duba ki ba. Dr. Laila na nan tafe za ta yi miki komai, na san kin aminta da ita. Girgiza kai tai tana cewa, Allah ba zan iya duba ki ba saboda ban iya komi ta daɗi, dan Allah ki aminta da ƙawata Laila ta duba ki, kin san halinta. Ita ɗin mai kirki ce kamar ki. Murmushi ta tare da gyaɗa kai cikin lumshe ido. Rungume ta Nira ta tana cikin ji. Ko ke ma lokacin yayi ne? Kai haba, ai sai lamarin ya zama abin magana. Maƙiya su samu abin da suke nema, kamar me fa? Na ji ana cewa matar mutum ɗaya ba a son su haihu rana ɗaya, gudun kiran ɗaya cikin 'ya'yan da shege. Ware ido Ummul ta yi cike da tsoron kalmar shege. Janyo hannunta ne da ta yi ta sanya a bayi tana cewa, shiga ciki, na jiyo maganar Amina, da alama za ta shigo yi maki wanka ne. Murmushi ta ta furta, Amin mu dai ko dan ba ke kaɗai ke da ita ba. Oh, na tuna fa, yanzu ba ni da fada a sashen Hajiya Ami, wurin ya koma na Gimbiya Halimatu Sa'adiya. Matse yatsunta ta yi suka sakar wa juna murmushi. A daidai lokacin Ami ta shigo, Nira ta fice tana cewa, madam banda kukan wanka dai. Diyata jaruma ce sai ta baku mamaki. Kai Ami, banda dai fasa mata kai. Oya fice ki ba mu guri, kada ki sanya mata rauni ta kuka. Cikin dariya Nira ta fice tana mai jin daɗin yadda Amin take ba wa Ummul kula irin ta uwa da ɗiya. Ummul ta samu kulawar da ya dace a wurin Dr. Laila, dan sai da ta mata ɗinki duk da ƙarin ba mai yawa ba ne ba. Daga nan kuma sai Mami ta baro sashinta ta dawo na Ummul, ta riƙa bata kulawar da 'yan gata ke samu. Dole duk kulafucin Sadauki akan yaron da mahaifiyarsa ya tarkata ya koma sashin Nira baki ɗaya. Ranar suna yaro ya ci suna Abdulrahman. Nau sai ta iso, haka Bashir ya zo tare da matar baba. Bikin suna ya ƙayatar ainun, inda aka yi ɓarin naira tamkar ba a nemo su ake yi ba. Washe garin suna Ammi ta ɗauke ɗiyarta ta maida sashinta, duk da Sadauki bai so hakan ba, amma dole ya haƙura. Ummul na da kwanaki 10 da haihuwa, Dr. Nira ta sauka lafiya. Ita ma ta samu yaro namiji mai kama da babansa, wanda bai da maraba da ɗan uwansa Abdulrahman. Sadauki ya yi ta sanar da su, ya fi su san su, tun daga yaran nan shi suka biyo. Su dai da murmushi kawai suke bin sa, don ba sa iya rashin ta idonsa. Shi ma ya ci suna Abdulrahim. Nan take maganar Munir ya dawo ma Nira. Ta murmusa tana cewa lalle 'yan biyu kyautar Allah ne masu cike da baiwar al'ajabi. Sashin Momi Nira ta zauna, inda suka ci gaba da samun kulawa gami da yi musu gyara na musamman. Sadauki ya maida sashin wurin ci da shansa domin Momi ta fi Ammi sauƙi, dan in ya je gurin Ummul zama Ami take yi a wurin tana gadin sai ya soma shiga da daddare. Nan kuwa ta sanar da shi ba za ta yarda ya lalata mata wanka ba. Jin haka ya janye jikinsa, sai dai suna raba dare a waya inda zai cika ta da yayi kewarta, ita kuma tana bashi baki cikin daɗin kalamai. A sashin Momi kuwa ba ruwanta da saka musu ido, sai dai tana gargaɗin Nira akan ta kula kada wankanta ya lalace. Amma duk da haka yana rage zafi domin tana sakar masa jiki, amma tana ganin zai zarce sai ta gudu toilet. Lamarin na bashi dariya don shi sam bai amince zai ɓata masu wani wanka ba. Kafin su gama wanka Laila da Zuhura suka haihu a kusan lokaci ɗaya, domin tsakaninsu awa ɗaya tal, inda suka sami ‘ya'ya maza su ma. Ranar suna Maryam ita ma ta sauka, inda ta sami ‘yan biyu duka maza. Aikan Mungaye ya cika da farin ciki ta kowane fuska na samun zaratan samari guda shida a lokaci ɗaya. Bayan an gama taron suna, mai martaba ya shirya walima wanda ya taro duk sarakunan makwabtar Mungaye. Fada ta cika tab da bil'adama. Aka kwana aka yi ni ana shagali, da dare aka rufe da musaffa, inda aka gayyato mahaddata Alkur'anil Karim. Sarki Ali ya jagoranci zaman karatun, inda ba a bar su Waziri Imam da sauran matasan masarauta a baya ba. Aka taru cikin babban zaure suka kwana suna yin sauka, domin idan sun sauke sai su dawo farko, har sai da suka samu saukar Ƙur'ani sau 60, kana suka yi addu'a ga jariran na samuwar albarka da dawwama bisa turbar koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da roƙawa masarautar Mungaye ƙarin zaman lafiya da nasara da dukkan jama'ar birnin Mungaye. Washe gari aka sake ci da sha na musamman wanda Mami Fulani ta bada oda aka kawo daga restaurant ɗinta. Sarki Ali ya sallame su da kyauta mai tsoka, suka watse cike da tarin farin ciki gami da yabawa karamcin masarautar Mungaye. Masu jego sun ci gaba da rainon 'ya'yansu cikin kulawa na musamman ta kowane fuska. Maryam sashin Mami ta zauna, Laila sashin Momi, yayin da Zuhura ke sashin Ami. A nan ne Umma ta buɗe wuta wai suna ware ta saboda sun maida ita mara amfani. Mai martaba ne ya tsawatar tare da tuna mata abin da ta ce sadda aka kai Anta Hassana sashinta sadda ta yi haihuwar fari, inda ba kunya ta maido wa Ami da 'yarta har sashinta, alhalin ita ke kula da lamuran nata 'ya'yan duk in suka yi haihuwar fari. Sai ta soma borin kunya, daga haka bakinta ya mutu. Ta zuba musu ido tana jin mutuwar mamma tana jin mutuwar Mama Kilishi na dawo mata sabo, saboda ita ce aminiyarta, gashi yanzu lamuran masarauta ya koma mata sai gani daga nesa, domin ba mai sako ta cikin lamarin, hatta kuwa da Mami Fulani, wacce haka nan ta ji son janyewa daga tarin tijarar Umma. Lamura fa na ta yin daɗi domin matasan matan sun haɗe kansu, ba mai jin sauransu. Ba su taɓa ware Ummul ba, sun shaƙu da ita na ban mamaki. Ita ma ta riƙe su danginta. Ta mai da Ami tamkar ma ɗinta, don in tana da damuwa kafin kowa ya sani, Ami ce ta farko, domin lokuta da dama a bakinta Nira ke sanin wani abin da ya danganci Ummul wanda bai wuce kawo ci gaba a cikin masarauta. Sai hakan ke yi mata daɗi na bawa mahaifiyarta girman uwa da ta yi. Ita kam dama lamuranta Mami Fulani ce ke sani, sai kuwa Momi. Sun dai zame wa Sadauki inuwar alkhairi mai kare dukkan ƙunar zafin rana. Hakan ya taimake sa wurin mai da hankali akan mulkinsa, inda jama'ar birnin Bangaye ke san barka da samunsa a matsayin jagora, yayin da mahaifinsa ya fi kowa alfahari da zamowarsa jagora na gari. Yaran Dr. Nira da Ummul suna da watanni 11 suka sake ɗaukar ciki, inda Nira ce ta soma gane halin da take ciki, sai ta maida Abdulrahim sashen Mami ta ji da laulayin da ke damunta da kuma zuwa clinic, wanda yanzu ta maida hankali domin taimakawa Dr. Laila da Dr. Shahid. Ummul kuwa bata gane komai ba saboda bai zo mata da laulayin komai ba. Nira ce ke yawan kiranta da mai ciki, sai ta ce mata ba yanzu ba. Ganin dai bata gane ba, yaro na ta shan nono, sai ta sanar da Ami. Aikam ta zo ta ɗauke sa dan ya soma rama da yawan kashi. Aikam ranar Nira ta yi ta mata dariya. Ta kasa kare kanta, ta zuba tagumi tana mamakin lamarin. Zuwa can Nira ta ga tana murmushi tare da motsa kai, sai kuma ta nuno ta tare da fashewa da dariya tana cewa ya tabbata 'yan biyu za mu riƙa yi wa Abbi. Da haka suka koya ma yaran kiran Sadauki. Mai ofin tonon silili kawai. Nira ta ambata tana sake tana tsare gida. Ni yanzu bana son ofin nan, shi yasa ma ba ruwana da yawan son gano abin da bai shafe ni ba. To yanzu me yasa kika yi kika gano ina ɗauke da ciki? Da na yi dan gano kina da ciki da kaina zan da na yi dan gano kina da ciki da kaina zan so ma ganowa ina da shi kawai.
Kawai dai cikin masu yi min hidima daga jinsin jinnin masarauta ne suke bani labarin ke ma cikin gare ki. Ashe shi yasa ba a yin gulmarki, domin ana kai miki rahoto, kuma hakan ke burge ni, kuma kina zaune ki riƙa jiyo maganganun da kowa ke yi ba tare da kin bayyana a wurin ba. Ni kuma bana so, shi yasa na matsawa Abinsi ya amso min maganin daina jin lamarin, amma sai Abba Galadima ya ce haka Allah ya so ya gani, sai dai na yi haƙuri har zuwa lokacin da zan daina jin komai daga lamuran jinnin musulmai. Da ana musanya da sai ki bani kawai. Kallonta kaɗan Ummul ta ta murmusa tare da cewa, da za ki gane wuyar da nake sha a cikin kunnuwana da baki marmarin son labarin ya dawo gare ki ba. Da kuma wannan, domin Broza ya taɓa sanar min na jin maganganun jinni idan ya tafi Mangaye Garden, sai dai ya dawo ya yi ta complain kunnensa na ciwo da gefen kansa. Allah sarki Manar ya canja kamar ba shi ba. Aure ba wasa ba sister. Haka ne fa, sai fatan Allah ya ba su zaman lafiya tare da samuwar zuri'a ɗayyiba. Amin. A haka rayuwarsu ke tafiya cikin farin ciki ta hanyar zamewa juna abokan shawara na gari. A wani yammaci suna firarsu a barandar da ke tsakanin sashen su Sadauki ya taso daga zaman fada. Ya zauna cikin su, Ummul ta gabatar masa da abinci wanda hakan ya buƙata kafin yin wanka. Yana ci suna yi masa fira mai daɗi, sai lamarin ya riƙa bashi nishaɗi. Yana jin ya fi kowane namiji sa'ar samun abokan rayuwa. Rayuwa ta sake miƙawa inda Ummul ta mai da hankali kan karatun addini da Sadauki ke bata tare da taimakon malamin fiƙihu na musamman da ya ɗauko na koyar da ita sha'anin addini, wanda ya fahimci tana son zama gangaren a fanninsa. Ai kam kwanci tashi sai ga kwalliya na biyan kuɗin sabulu, domin tana fahimtar karatun matuƙa, wanda kowa na masarautar ya shaida ita ɗin mai kaifin basira ce tare da iya warware matsaloli cikin koyarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da cikin ya isa haihuwa, wannan karon ma Ummul ce ta riga sauka, duk da a lissafi cikin ne da ya zarta nata watanni, inda ta haihu a Mungaye Clinic bisa kulawar Dr. Laila. Ta samu 'yan biyu duka mata. Murna wurinta ya fi gaban kwatance. Barin ma da kamanninsu ya fito tamkar ita da 'yar uwarta Lima. A take ta nemi alfarmar Sadauki ya saka mata sunar ma ɗinta Maimunatu da sunar Ammi Nana Safiya. Hakan ya amince, wanda dama hakan shine burinsa. Ranar suna yara suka amsa sunarsu, inda ake yi masa alkunya da Adina Goodluck da Adiba Gentle. Sai da ta gama wanka da kwana 2 sannan Dr. Nira ta sauka, wanda a lissafi cikin ya shiga watanni na 12 kenan, inda ita ma ta sami 'yan biyu duka mata, suka amsa sunar Mami Fulani wato Murjanatu da Momi wato Zainab. Su ma aka yi musu alkunya da Abida da Alima. Yara suka taso kansu ɗaya masu kyau da shiga rai. Watanni kaɗan Zuhura ta sake haihuwa ɗiya mace, inda ta ci sunar marigayiya Mamma wato Karimatu, suna kiranta da Amira. Maryam da Laila kam sun ce ba yanzu za su sake haihuwa ba, sai sun huta don planning suke yi. Mazajensu kuwa suka mara masu baya. Ummul ita ma ta so yin tsarin iyali, Sadauki ya ƙi amincewa, wanda da ta matsa ya kai ta ƙara wurin Ammi, ta kuma yi mata tas kan dole ta haƙura. Ni da dama ba ta da ra'ayi, duk kuwa da tana likita, ta ce ‘ya'ya rahama ne, don haka tara abinta za ta yi tunda ba rasa abin kula da su suka yi ba. Kwatsam aka aiko saƙon rasuwar Inna Husai. Ummul ta yi kuka har da kwanciya ciwo, amma a haka ta tashi hankalin Sadauki, sai da ya kai ta rigar Arɗo Amadu, wanda yanzu ya zama mallakin Arɗo Mamadu, wancan kuma ɗansa ne ke riƙe da shi. Ta sha mamaki sai da ta ga hanya mai kyau ɗauke da kwalta har rigar, sannan gine-ginen masu kyau suka ƙayata yankin, tamkar ba rigar Fulani ba, saboda tunda suka baro garin washe garin ɗaurin aurensu bata sake zuwa ba sai wannan karan da ta samu kusan shekara 3.5. Ai kam tun kafin su isa ta soma jero wa Sadauki godiya, domin babu tambaya aikinsa ne. Sake da kai yake yi, Nira na sake taya ta godiya saboda ita aka taho yayin da ta baya ne motar Imam ne da su Abba Ciroma, Ami da Momi ke cikinsa, sai motocin guda uku na dogarai, wanda biyu na gaban nasu Ummul, ɗayan biyu na gaban nasu Ummul, ɗayan na bayan motar Abba Ciroma. Sun yi wa Ummul kara domin sai da suka yi kwanaki 2. Bayan an yi addu'ar uku suka jiyo suka bar ta da hadamai masu taya ta renon su Adina, wanda sai bayan an yi addu'ar bakwai za a turo ɗaukar su. A zaman makokin Ummul take sake jin abin alkhairori da Sadauki ya cika danginta da shi. Ta yi ta hamdala ga Allah da ya ƙaddara haɗa ta da miji ɗaya tamkar da dubu. Bayan sun dawo ba jimawa aka soma azumi, daga nan lokacin aikin hajji ya gabato.
Sadauki ya tarkata su duka da yaran tare da masu renonsu zuwa ƙasa mai tsarki, wanda tuni Bashir da matarsa sun jima da zuwa sauke farali, kamar yadda ya masa alƙawari, kuma ya gina masa muhalli mai kyau a can garin da yake tare da bashi aiki mai kyau a kamfanin da ya gina a garin, bayan ya saka shi yin karatun yaƙi da jahilci don gane lissafin shiga da ficen kuɗi, wanda shine aikinsa a kamfanin. A Saudiya kam sun yi ibada managarci, inda bayan sun yi aikin hajji ya sake tarkata su zuwa birnin Madina. Suka zauna a gida na musamman da abokan mai martaba ya basu. Sai da suka samu watanni 2 cif sannan suka sake dawowa Makka. Suka yi umara, daga nan suka dawo birnin Mungaye cike da cikar haiba. Ummul ta yi ta rabon tsaraba don har da bayi sun samu rabon saboda ita ma hannunta a sake yake kamar yadda Dr. Nira yake ita ma. To masu saurare.